بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد ياقوتة الحقائق العروشية وصدقة الكمالات القدسية وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله، صلاة دائمة بدوام ملك الله. يا خالق الأنام، صل على إنسان الكامل الذي تم معناه وصورته، حبيب الأعظم المعظم الذي عظمته أنت بنفسك غاية التعظيم، إمام البرية والبرايا، سيد الفروع والأصول، بل هو سيد الفرع والأصل، إمام حتى في حضرة الربانية، قائد سيد وتد محمد العظيم المعظم الشريف المشرف، تقي عارف الرباني، إمام في السماء وإمام في الأرض، إمام في الغرب والجنوب والشمال والشرق، إمام أهل الجنة، نبينا سيد الورى، نبينا سيد الأنبياء والنبوة، نبينا رسول الرسالة والمرسلين، إمام الذي لا إمام له، سيد الذي لا سيد له إلا إلهه، من رباه وأيده ونشره واصطفاه رب محمد رسول الله. سيد العالمين المبعوث رحمة للعالمين. الله خالق الرحمة وتل الرحمة ودليلها محمد رسول الله. الله خالق المغفرة وهو الغفار، وسر المغفرة هو رسول الله، بقوله: ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما. يا خالق الأنام، اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع أحباب رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق، الفاتح لما أغلق، الفاتح لما أغلق، وكل ما أغلق وكل ما غلق وكل غالق فانفتاحه محمد رسول الله، لأنه هو الذي فتح السماء، هو الذي فتح الأرض، هو الذي فتح الشرق والشمال والجنوب، هو الذي فتح الجنة بسببه خلق النار، هو الذي فتح معرفة الربانية، هو الذي فتح معرفة العلم والإدراك والفقه والتفقيه، هو الذي فتح كل خير، وهو الذي فتح كل سر، وهو الذي نور كل نور، وهو الذي نشر كل نشر، وهو الذي أرغب كل معروف، وهو الذي أدرك كل دارك. الفاتح لما أغلق والكاتب لما سبق، والكاتب لما سبق. هل هناك من سبق محمد؟ هل هناك من سبقه؟ هو الأول، وبه بدأ الله، وبه كتب الله. هل هناك من الذي كان بينه وبين إلهه؟ لا، ألف لا، كلا. Bari dai in dawo yare na dan ku fahimci me nake faɗi da kyau. Magana muke ta wani isasshe wanda har a gurin Allah babu kamarsa, ƙasaitaccen annabi mafi girma da isa, wanda ya cika wa Allah burinsa, mai al-yawma akmaltu lakum dinakum, wanda ya zo babu ɗan rakiya, ya ci fari, ya ci baki, ya ci ja, ya ci alkashi, ya ci ɗan fari, ya ci ɗan ƙarshe. Ko ina yayin namu ake, a sama zancen shi ake, a ƙasa zancen shi ake. Mai ƙur'ani, mai sunna, mai Allah, mai bayi, sadauki baban sadaukai, attajiri na gurin Ubangiji, mai buɗewa a shiga, in ka kulle kowa ya tsaya. La ilaha illallahu, sharifi uban sharifai, malami uban malamai, mai girma na saman girma, wanda ya isa ya ƙure isa, mai takama, mai iza, wanda Allah ya girmama saman halitta, wanda Allah ya fifita saman kowa, wanda Allah ya karrama, wanda Allah ya ba abin da bai ba wani sama Muhammadu Rasulullah. Shi muke zance, shi muke zance. Muna ƙara tabbatar wa zuciya Allah ya ba mu wani gwani, Allah ya ba mu wani gwani. Ka fari iftikarar, ka fari iftikarar. In Shehu Ibrahim ya ce ka fari iftikarar. To
saboda manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam.
To a ajiye a ƙasa. Da za a bari kuma da ya fi alheri. So nake a faɗi annabi ka manta ma kana da kuɗi a cikin aljihunka, balle ka bayar. Kama manta ka zo da 'yan canji, balle ka bayar. So ake ka ji annabi ya mantar da kai ne a cikinka. Har kana tuna kana da kuɗin liƙi alaji. Ana faɗar wanda Allah ya yi mana liƙi da shi, Muhammadu Rasulullahi. Muna 'yan iska, Allah ya kawo annabi ya gyara mu.
Allah wallahi.
Muna 'yan wuta, Allah ya kawo annabi ya tsamo mu. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha. Dukanku kuna gaɓar shiga wuta, annabi ya tsamo ku daga wuta ya dawo da ku aljanna.
Gaske.
Mai girman isa ke Kai kusa a yi mana shiru ko in ajila su fi nan.
Zaman duka.
Mai cikakkiyar daraja, wani abun burgewa, shi fa dan shi Allah yake, dan shi Allah yake.
Allah wallahi in ba shi ba da
Duk mai son Allah ya yi masa yayi wa manzon Allah kadai, wanda sunan shi kawai ake ambata Allah ya ce lada.
Kawai.
Ka taɓa jin isa irin wannan?
Wallahi wau.
Suna kawai, kawai sunansa za ka ambata Allah ya ce lada. Ya wannan annabi yake ce haka yake kawai. Ka kwana kana Isa, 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 ba lada, sai dai in ka faɗa cikin labarin Alƙur'ani.
Allah wallahi.
Wa iz qala Isa, sai a ce to lada. Me yasa? Saboda ta taɓa fita daga harshen annabi. Tunda annabi ya taɓa faɗa to ta zama 'yar lada. Nassin Qur'ani kenan. Amma duk wanda zaka ambata, duk wanda zaka ambata ba da sigar Qur'ani ba, ba komai. Sai ɗaya, kana kwance tare da iyalinka ka ji an ce Muhammadun Rasulullah, ka ce sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce wanda aka ambace ni ya yi salati, Allah bai halicci mala'ikan da zai iya ƙirga ladansa ba. A kira sunan annabi kawai ka ce sallallahu alaihi wasallama. Annabi ya ce mala'ikan da yake ƙirga ruwa a Isra'i, annabi ya tambaye shi ya ce kai mala'ika, wai ka san adadin ɗigon ruwan da yake duniya? Ya ce ya Rasulullah, wallahi na san adadin ɗigon ruwan da yake teku, na san na maliya, na san na kwalbati, na san na kududdufi, na san na rafi, na san na gulbi, na san na rijiya, na san na rami, na san na kofi, na kwano, ko ina na san ɗigon ruwan da yake duniya. Amma akwai abin da har yau Allah bai halicci mala'ikan da zai iya irga shi ba. Ya ce menene wannan? Ya ce ambace ka mutum ya ce sallallahu alaihi wasallama Muhammadu Rasulullah. Wani daɗin na biyu, shi ba a faɗa ya kurum, ba try again later. Kana kiran annabi ɗagawa yake.
Kawai.
Ba a samun haɗuwar kira, ka kira wane ya kira, a'a, kana cewa assalamu alaika ya Rasulullah, shi ma zai amsa maka sallama da nasin hadisi. Kullu man yusallim alayya radda Allah azza wa jalla ilayya ruhi hatta arudda ilayhi salam. Duk wanda ya min sallama, Allah na dawo min da ruhi na in dawo mai da sallamarsa. Akwai abin da ya kai wannan daɗi annabi ya faɗi sunan ga shahid? Aje annabi ya faɗi sunanka, akwai abin da ya kai wannan daɗi? Na Allah nan fa.
Eh mana.
Na Allah nan fa, mai Ƙur'anin nan fa, mabuɗin aljannan nan fa, mai hira da Allah nan fa, mai gaba da gaba da Allah nan fa, wanda Allah yake cewa kai kuma ni, ni Kuma kai ka isa kuma ka iya, kai kadai akan al'arshi ranar gobe. La ilaha illallah. Wata isar sai ma ranar kowa a tsaye. Kai jama'a, kai jama'a, kowa a tsaye, namu a zaune akan al'arshi, kowa tsirara.
Allah.
Namu Ubangiji ya suturce kayansa, kowa shi kadai ba ɗan rakiya. Namu ko ja a rabbuka wal malaku saffan saffa. Gashi nan ga mala'iku 70,000 na take baya, Jibrilu na dan madafi, ga Ubangiji na ziga zigi yana ce ka Ahmadu, a duniya na ce ka isa, sun ce ƙarya ne, yau ina mai isarka? A duniya na ce kai ne nawa, sun ce ƙarya ne, yau ina nawa bayan ka? A duniya na ce kai ne nagartacce, sun ce ƙarya ne, yau ina mai nagartarka? A duniya na ce kai ne a gaba, sun ce wani ma ya taho, ina wanda ya biyo bayan ka? A duniya na ce kai ne mai ceton, sun ce wani ma zai iya, yau ina wanda zai iya bayan kai? A duniya na ce kai za ka iya tinkara ta, sun ce wani zai iya, yau wa ya zo inda nake bayan kai? A duniya na ce kai zan bawa, sun ce zan iya ba wani, yau kai kadai na damƙawa, ina wani bayan kai? A duniya na ce kai ne a sama, sun ce wani ma zai iya zuwa, yau ga kana ɗaukaka ka, waye biyo sawunka?
Rafa'anahu kanan aliya.
Wannan annabi ya kake jin shi cikin zuciya? Ya kake jin shi cikin zuciya? Ka ji masu yabo suna wa wallahi na rantse da Allah, ma fil qalbi hazzun li, haka Barhamu ya faɗa. Wallahi na rantse da Allah, hazzun li ghairihi, rabon wani annabi, ma fil qalbi, babu a zuciyata. Ka san me ake cewa hazzu? Hazzu kamar irin so ɗaya, minti ɗaya, sakan ɗaya, ka ɗan tuna wani abu. Ya ce to irin wannan na wani annabi ban taɓa ji ba. Irin wannan in ɗan ji tunanin wani na sakan ɗaya ba manzon Allah ba, ban taɓa ji ba. Fa ghayru rasulullahi laysa li ta'lama. Yace to wani annabi ma ai ba abin sani ba ne. Uban me zaka sani?
Allah wallahi.
Wani annabi me zaka sani da shi? A karwakan lawo ina ma yake wai? Shi wani yana ina? Me ya samu? Ina ya je? Wa ya ambace shi? Wa ya kai shi gurin? Wa ya je? Me Allah ya bashi? Allah ya haɗa sunan shi da nashi? Ya kira an amsa ne? Ya je an buɗe ne? Ya hau buraka da siddi ne? An bashi Qur'ani ne? Mala'iku sun raka shi ne ko sun take mai baya ne? Allah ya taya shi yaƙi ne? Allah ya faɗa akan shi ne? Allah ya zagi akan shi ne? Ya buɗe aljanna ne? Ya yi ceto ya ja mala'iku sallah ne ko ya ja manzanni sallah ne? Ya ja annabawa sallah ne? A ina ya zo?
Allah wallahi cikakke ɗaya.
Wane ne wani annabi? Ai in ana darawa rabuwa ce, in mai gida yayi gaba ya tafi kawai, ko ɗan rakiya babu. Shi za shau ya ce idza sara khairun nas tiltu wara'ahu wa in halla yawman fal masiru ba'idu. In annabi ya tafi sai mu bayan annabi. Da annabi zai tsaya, mu ma da mun tsaya. Wa yake wuce annabi? Kama wuce din to ta ina? No way. Ai ba hanya, ai hanyar guda ɗaya ce, kuma faɗin annabi molin na iya faɗin Muhammadu ne. Ko an ce zo ka wuce, annabi yana haka, hanyar za ta koma haka.
Allah wallahi.
In ya tsaya a haka, hanyar ta dawo haka. Ma'ana irin ka ce zo ka wuce dina dan buɗa maka, to yana haka ba hanya, ya cike. In yi haka ma ya cike, in ya tsaya a haka ma ya cike. In gurin Allah.
Allah
Ta ina?
Babu.
Ai ba hanya.
Allah.
Ba hanya.
Ba wanda ya sai buɗa wallahi.
Ka wuce annabi, to bari ka ji, Allah ma ya ja ma kunne ai. Ai Allah ma ya ja ma kunne. Ya ayyuhal ladzina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi wattaqullah. La tuqaddimu, kar ku shiga gaban Allah da annabi. Wani abin da yake ban mamaki, yana ban mamaki, in Allah zai magana kansa wai ba zai shi kadai ba, sai ya sa annabi. Ya wannan al'amari yake? Wai annabin nan ba bawan Allah ba ne? Eh, bawa ne, bawa ne, bawa ne.
Ko ba bawan Allah bane? Ba bawan Allah bane?